Abubuwan da ya kamata za ka ci lokacin sahur ba ni a gona ba ya bambanci. A nan yanzu nace sha ƙwallon kankana nake ci yin sahur. Idan na yanzu ta yau kankana ta sha, ina jin ko da mu kai sallar la'asar a nan bancin zan ciki shi ba. Sai a ga alama cewa akwai rashin shan ruwa a baki na. Kila in wanda ya san murya kuma ce ai muryar ma tana disashewa, to amma duk da haka ban jin kishirwa kamar yadda yake in an kawo ruwa yanzu zan sha. Ko da dai azumi nake, amma ko da za a ce an ɗauke min don wani dalilin sha ruwa ba zan sha ba don bana jin kishirwa. Saboda haka lalle lalle abin da mu ci lokacin sahur a ware shi, lokacin buɗe baki a ware. Kada kuma ka riƙa cin abin da zaka ci lokacin buɗe baki ka ci zaka kashe wajen sahur. Kuma a ce za a ma za a ajiye ma soyayyen nama da su wasu wani dambun nama ko nama mai wajiya, kaza ce ko dabba ne ko kuma kifi ne, a ce duk an dai soya maka an kai maka wajen sahur da shi za ka yi sahur. Kuma an aje maka wani abu da wata aba kamar irin su alkaki a cikin zuma, wai kai wannan ɗin nan jin daɗi ne dan kaka je yunwa, to ba wanda zai fi ka jin yunwa a ranar. Kuma ina jin in za a gwada ka gwada a gani, kada ka ci za ka ci waɗannan abubuwa don ba abin da za a ci ba ne, ba abin da za a yarda da su ba ne kuma.